Salman kafirai ne ke mulkin Saudiya. Me yasa? Domin akwai bankin riba a Jidda, akwai bankin riba a Riyadh, haka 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 suke cewa. Wannan ya nuna su kafirai. Me yasa? Dan bankin riba haramun ne. To sai suka kafirta su da wannan. To tunda haramun haramun ne, to yanzu wanda gidan shi ake jin kiɗa, kiɗa halal ne ko haram? To yanzu idan gidan mutum ana jin kiɗa ya zamo shi ma kafiri? Kaga wannan hukuncin ya muni da yawa. Kallon matar da ba taka ba halal ne ko haram? Wanda a gidan shi akwai matayen da ba nashi ba, kuma yana ganin su, kila masu aiki, kila baki, kila ƴan uwan mata, su ya gansu kuma sun gan shi, kila gidan haya, ya zama kafiri? Sabo dole mu bar shi sabo, kafirci mu bar shi kafirci. Akwai babbanci. Mai karatun tauhidi dole ya iya rabewa. Wannan malami ne yana zaune masallaci yana jan sallah, amma kuma zai ba ku laƙani na layu da baƙaƙen alluna da hatimomi da waɗansu dai abubuwa da can su suka san su. Wannan matsafi ne. Shi kuma wancan yana hotel yana zaune, ya busa sigarin shi, ya sha taba, ya rawa da mata, ya kwana can ma ya zinace-zinacen shi. Shi kuma wancan fasiki ne. A mizani na wanda ya san tauhidi, wancan ya fi kusa da Allah akan na masallaci. Amma sai wanda ya san tauhidi zai gane wannan. Domin shi na masallacin nan ba, idan aljanna za ta ƙare ba kowa ne, to ba fa zai shiga ba. Ko in wuta za ta cika damdam ne, sai fa ya shiga. Bi ma'ana ba shi ba aljanna har abada. Allah ya tabbatar da wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, amma wa yaghfiru ma duna zalika. Duk fasikanci duna zalika ne, duna shirk. In ya so ba, amma shi ma ba tabbaci ba ne cewa wancan fasikin hotel za a yafe mai, ba tabbas. In Allah ya so zai kona shi a kabari, a ranar lahira ya bar shi ya tsira. In ya so ya kona shi a kabari, ranar lahira ma ya kona shi a wuta, sannan bayan wasu shekaru ya bar shi ya tsira. Amma dai zai bar shi ya tsira. In kuma ya so zai yafe mai gaba ɗaya, ba zai ma kama shi da laifi ba. Wannan mashiyan Allah ne. Amma shi ko wannan na masallaci mai shirka, tabbas ne wannan. Allah bai canza magana, shi sai ya shiga wuta. To kaga yanzu wanda ya san tauhidi zai babbanta wurin tunanin shi da hukuncin shi da wanda bai san tauhidi ba. Saboda sauran za su ce wannan maganar ma ƙarya ce ai. Ya za a ce mutumin banza ya fi mutumin Allah? Saboda shi a wurin shi mutumin Allah ne wannan. Amma a wani mizani ya auna, da me ya auna mutumin kirki? Da masallaci, wancan kuma da ginin hotel, nan kuma da ginin masallaci. Amma bai auna da aƙida ba. Idan da aƙida ne zai yi awo, zai gane babbancin waɗannan. Don haka kenan akwai buƙatar mu riƙi tauhidin nan, shine zai taimake mu fa. Duk shiriritan mu na rayuwa, kada mu sakaci da tauhidi, kar mu yadda mu shirka. Allah bai yafi shirka. Allah bai yafi shirka ko kaɗan. Waɗannan dai su kaba'ir ba sa rabe shi da shirka, shine matsalarsu. Wa yastahilluna dima'al muslimina, suna halatta jinanin musulmi. Ai ba sai mun yi da nisa ba, kuna ganin yadda yau an kashe nan, an sabon nan, an ce a je a ɗauko ran wane. Wannan da'awa ce ta khawarij jama'a, kuma ta shigo da sunan salafiya. Ni abin da ya fi ɗaure min kai kenan, da sunan salafiya. Ya za a yi salafiya ce a je a kaso mai minista wane, a kaso mai gwamna wane, a kaso mai mutum wane a kan mumbarin juma'a? Ku daina kallon mai magana, ku kalli maganar ce. Kullum in suka so suna ja da mu akan wannan ciya nake yi, in kuna so a warware wannan ba kai komo, mu haɗu a umra a gaban malamai. Malamai a kawo musu kasuka, ga abin da wane ya ce, ga abin da wane ya ce, a samu wani mutum na daban ya fassara musu. Mu na mu sauraro, mu jira mu ji mai malamai za su yi hukunci.
Ina tabbatar muku hukuncin da za su yi sai ya fi wanda muke faɗa muku, saboda ai mu ma ban faɗi da ka ba, a wurin nasu muka ji. Amma saboda la'akari da ƙarfin kujeranka da nauyinka, kai baka kai su ba, sai a ce magana ka ce ba gaskiya ba, tasu ce gaskiya. Wannan haka mutane ke hukunci tsawon zamani. Annabawa duk su a gaban iyayensu suke tashi su wa'azi, kuma dukkaninsu haka ake wurgin su cewa yara ne ƙanana, me kuka sani? Alam nurabbika fina walidan. So tun kana jariri ake wanke ma fitsari da kashi, ake kula da kai, kuma yanzu ka tashi ka ce wai mu ba daidai muke ba. Haka Fir'auna yake gaya ma Musa alaihi salam, tun yana ƙarami ya same shi. Yanzu ya zo ya ce sai mai wa'azi, shi bai yadda ba. Haka nan abin yake tafiya. Annabin Allah duk a gaban manyan iyayen shi, yan uwan uban shi zai girma. Abu Lahab, tabban laka ya Muhammad, ali haza jama'atana. Abin da ya ce mai kenan, saboda yana ganin shi uban shi ne, kai kana yaro ka tara manin ka ce wai in rundunar yaƙi sun taho ta bayan dutsen nan, na gaya muku za ku gaskata ni? Eh, za mu gaskata ka. To ina gaya muku ni manzon Allah ne gare ku, ku gaskata ni. Shi ya fusata ya wurge shi da magana, saboda yaron ɗanmu zai tara mai mana wannan maganar shi awa. Shi ne Allah ya mai da martani na tabbaci da ga shi har ila kiyamin sa insha Allah ana karanta wannan ayan ana la'antar shi kamar yadda ya la'anci annabin Allah da bai cancanci haka ba. Duk annabawan za ga haka ɗabi'ar take. Ko ya Salihu kad kunta fina marjuwan qabla hadha. Kai Salihu, da dai da muke zaune lafiya da kai baka irin wannan wa'azin, mun yarda da kai. Amma a tanhana anna abu da ma kana ya abu da aba'una, yanzu ka dawo kuma kana hana mu bautan abin bautan mu. Wato ɗabi'a ce. Ka duba Ibrahim ya ce ma uban shi, ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya ta mai wa'azi. Daga ƙarshe me ya ce min? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak. Yanzu abin bautar namu kake kyama, in baka bari ba za mu jefe ka, za mu yi ma kaza. Daga ƙarshe dai suka yi taro da sarakuna da manya cewa kawai a ƙona shi a huta, a ƙona shi a huta. Sami'na fatan, wato yaro ƙarami, sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wani yaro muka ji yana ɓata abun bautan nan namu, wai shi Ibrahim. Kun ga duk waɗannan suna nuna mana masu kawo gyara yawanci yaran ne ai. Yawanci a gaban manyansu suke faɗin cewa kaza ba daidai ba ne. Ce yaushe fara karatu, yaushe san kaza, wane ya zo ya tafi bai faɗa ba, wane ya tafi ya fi wane sani. Haka nan ɗabi'ar take ba ta canzawa. Wa tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas. Allah ya ce ranakun da ne ake sake kewayo ma da mutane su. Don haka kaga kai mai wa'azi dole ka san wannan, kuma bai ma kamata ya ɗaga ma hankali ba. To so kake kana faɗi sai duk a ce amanna. Akwai annabin da aka yi mai haka? Illa mene? Ƙaumin Yunus. Su ma mene? Lamma ra'ul azab. Su a farko sun ki yadda da shi. Da ya fushi ya fita, kifi ya haɗe shi, abin da ya faru ya faru, ya dawo ya gane ya kuskure, ya nemi gafaran Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai kifi ya zo ya amayar da shi a bakin tafki, a bakin gaba. Sai ya gane ya kuskure, ya dawo garin shi ya wa'azi, sai suka yi imani da shi duka. Saboda suna da labarin al'ummomi kafin su, duk in annabi ya fushi ya fita, abin da zai biyo baya ba sauƙi. Za a ɗaga garin a kifar, ko za a turo iska mai ƙarfi ta kakkashe su, ko kuma wani dai abu dai da ba daɗi dai. Sai hankalinsu ya tashi, suka taru suka yi tuba, suka yi nadama cewa akwai abu na fushi da zai biyo baya, suna roƙon Allah gafara, sun yi imani. Shine azabar da suka gani. Sai Allah ya dawo musu da annabinsu, sai suka yi imani da shi. Shi ma kaga ba a tashin farko ba ne.
Amma da sauran annabawa za ka ga haka za su mutu su bar kafirci. Don haka kai mai wa'azi ka san wannan, kar ya dame ka. Dole ya dame ka, domin Allah ya faɗa ma annabin mu, la'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minina. Kaman ka haɗiye ranka dan ɓacin rai saboda me? Sun ki zamowa mu'minai. To wannan ɗabi'a ce da ɗan adam, kana son alheri da mutum, sha ruwan nan zaka tsira, kana cikin matsala, ya ce ba zai sha ba. Ka ji bakin cikin halin da yake ciki da wahala har mutuwa ta same shi misali. To wannan dole ne ga ɗan adam. To amma in ka san tarihi ne ke maimaita kanshi, sai kai ma Allah godiya da ya sa ka cikin sahun masu gyara, bai sa ka sahun maɓannata ba, masu faɗa da masu gyara. Kamar muhadarar mu ta gobe in Allah ya ba mu iko. Wala tattabi sabilal mufsidina shine muhadara, kar ka bi hanyar maɓannata. To ka goda Allah da ya sa ka cikin sahun masu son su kawo gyara, ba masu son su faɗa da masu gyara ba. To wannan su mutanen nan yastahilluna dima'al muslimina wa hum ahlul ghulu wa tatarruf fi dini. Su suna halatta jinin musulmi, su ne mutanen guluwi, wuce iyaka da tatarruf a addini. Bayanin su ya gabata, ya tsawaita. Yake cewa indahum dinun wa ibada, mutane ne masu addini da ibada. Ba a titi za ka same su ba, ba a kasuwa za ka neme su ba, ba za ka same su a hotel ba, ba za ka same su a ina ne wurin sabo, gidan biki, duk waɗannan wuraren ba za ka same su ba. A wurin bauta za ka samu khawarij, a cikin masallaci za ka samu khawarij, a wurin wa'azi za ka samu khawarij, a wuraren ɗa'a ko wurin itikafi nan za ka same su, a umara za ka riske su. A irin waɗannan wuraren nan kawarijawa suke zama, saboda ba su wasa da ibada. Wa khawfun min Allah, sannan mutane masu tsoron Allah a zahiri, saboda me zaka nemi kawarijawa ne cikin masu gemu, ba waɗanda ba su da gemu ba. Zaka samu kawarija ne cikin masu ɗage wando, ba su barin wandonsu ya wuce idan sahu. A cikin irin waɗannan mutane ake samun khawarij. Ku da kuke karatu a aƙida, yana da kyau ku iya rabewa. In an ce ana neman ɗan bid'a, kar ka je ka neme shi gidan biki. Ɗan bid'a ba a samun shi gidan biki, wannan fasikanci ne. Ana samun ɗan bid'a ne cikin ibada. To su ka khawarij, bid'ar su ma sai an tace ibadar, an sake tacewa. Cikin masu zafafawa da riƙe addini ana ake samun khawarij. Eh, su ne aka ce ahlul ghulu, saboda wuce iyaka. Su ba su kasa kaiwa ba fa, wuce iyaka suka yi. In na ce ku faɗa min sunayensu, kun san sunayensu na wannan zamanin nan, na cikin gida da na waje. Amma kun ce mu daina faɗin suna, mu daina. Mu daina, saboda wasu suna gani an faɗi sunan ne don a ci mutuncin shi, don a ɓata shi, don ana jin haushin shi. To a bari, ba sai mun faɗi suna ba, amma ku riƙe siffofin. Duk wanda ya riƙe wannan siffar, ko ni ne mai magana, na shiga cikinsu. Allah ya tsare mu. Duk wanda ya cika siffan yana cikinsu, ko ni ne ko ku. Don haka yana da kyau darasin aƙida ka iya gane gidajen mutane. Kuma ba waɗannan ba su cewa na hannu ahlul khawarij ko ahlul khuruj, ba su yarda da sunan ba. Haka yan qadariya ba su cewa na hannu qadariyun, ba su faɗin wannan. Haka nan shi'a su ba su cewa na hannu gulat, ba su cewa na hannu rawafid, ba su yarda da sunan ba. Sai dai sun yarda da shi'atu Ali, ‘yan ƙungiyan Aliyu, amma ba su yarda su ne masu zagin Abubakar da Umar ba, amma kuma za su yi. Bai ma'ana sunayen nan suna turewa, amma aƙidunsu ne da ba su musu, amma sunan shi suke musu kawai, amma aƙidar ba sa musu. Yanzu in na ce muku ba ku san wasu da suke cewa shari'an nan da ake yi ta Zamfara, ko wacce aka yi baya ta Zamfara, duk da nima ina shakkun al'amuranta a sunnanci, al'amura ne na siyasa. Wannan shari'ar wasu gwamnoni a yankin Yarbawa suka ce su fa ba su yadda ta shigo musu ƙasa ba. Da wannan mai huɗu ba ya huɗu ba ya ce duk arna ne, wani Alhaji wani, Alhaji wani, wani wani, duk arna ne.